Misalin gidan da ake zikirin Allah a cikinsa, wal baiti alladhi la yuzkaru Allah fihi, da gidan da ba a zikirin Allah a cikinsa, sai manzo Allah ya ce masalul hayyi wal mayyiti, misalin rayayye ne da matacce. Kaga magana ta ƙare. Idan ana batun gida mai albarka, to wallahi shine gidan musulmi wanda ake zikirin Allah, ana sallar nafila, ana tilawar alqur'ani, to wannan shine rayayyen gida. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbab salatin nafila. Duk dai hadisan al-Imam Muslim ya kawo su a jere, kuma al-Imam Bukhari ma ya rawaito wannan hadisin, ya kawo shi a babu fadli zikirillah, yana magana akan falalan zikirin Allah, sai kawo shi, shine hadisin 644. Lafazin al-Imam Bukhari, masalul ladhi yadhkuru rabbahu, misalin mai zikirin Allah, walladhi la yadhkuru rabbahu, da wanda baya zikirin Allah. Sai annabi ya ce masalul hayyi wal mayyit, kamar misalin rayayye ne da matacce. To shi kuma a wannan riwayar sai aka ce misalin gidan da ake zikirin Allah da gidan da ba a zikirin Allah, sai manzo Allah ya ce misalin rayayye da matacce. To shine Ibnu Hajar yake cewa alladhi yusaw bil hayati wal mauti haqiqa huwa sakidu lasakan. Ko da yake annabi yake cewa gidan da ake zikirin Allah da gidan da ba a zikirin Allah kamar rayayyen gida da matacce ne. Asali babu wani mataccen gida, ana la'akari da masu zama a gidan ne. Idan annabi ya ce mataccen gida, kaga manzo Allah yana nufin gidan da babu albarka, gidan da bala'i zai yi ta aukuwa, fitintunu iri-iri, a kasa gane farko da kuma ƙarshen su. Don haka yasa mutane da yawa suna neman abin da zai sa gidajensu su zauna lafiya, wanda tuni manzon Allah ya karantar da mu, tuntuni manzon Allah ya karantar da mu abin da za ka yi gidanka ya yi albarka, ka samu tsaron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah ya ba da misali muhimmancin zikirin Allah, sai annabi ya danganta gidan da ba a zikirin Allah kamar mataccen gida ne. Idan an ce mataccen gida, ba abin da za ka yi karaya shi, babu shi. Duk dukiyar da za ka zuba ma wannan gidan, wallahi ba zai samu daɗi ba. Kai kanka ba za ka samu nutsuwa a gidan ba, bare wani baƙo wanda ya zo wannan gidan. Kai kanka ba za ka ji daɗin gidan ba. Saboda me? Albarkan gida ke sa a ji daɗin zama a cikinsa. Ya za a yi gida ya yi albarka? Gashi nan annabi ya karantar da mu. Allah ka samu iya ganewa. Wa inna itlaq al-hayy wal mayt fi wasf al-bayt inma yuradu bihi sakinul bayt. Saboda haka annabi yana mana misali ne da mai zama a gidan. Fa shabbaha adh-dhakira bil hayy, wanda yake zikirin Allah to annabi ya kamanta shi da rayayye, alladhi zahiruhu mutazayyinun bi nuril hayati. Idan aka ce rayayye, da kaga rayayyen mutum, kaga alamar wato mutumin da yake da ƙaƙawa ta haske. Saboda in ka lura, idan mutum ya wuce sai kaga annurinsa ya rabu da shi, annuri ya rabu da shi. To sai ya zama kamar matacce ne wanda gudunsa ake ba kusantar shi ake ba. Kaga kenan mataccen gida gudunsa ake ba kusantar shi ake ba. Amma rayayyen gida fa ana sha'awar zuwa wannan gidan. Wa batinuhu bi nuril ma'rifa, saboda haka shi wannan gidan daga nesa ana sha'awarsa, kuma in an shiga a ji daɗin zama, saboda wannan gidan an san Allah kuma ana bautar Allah. Don haka gidan sai ya zama rayayye. Wa ghayra zakir bil bait alladhi zahiruhu atilun wa batinuhu batilun. Idan mutum kuwa baya zikirin Allah, to gidansa daga nesa kai ka sani gida ne mai haɗari, saboda duk gidan da aka ce maka babu Allah sai shaidan, gida ne wanda yake mai haɗarin gaske. Allah ya kare mu. Wato wannan dalilin yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai littafin sa Madarijus Salikin, da yake magana game da wannan hadisin na manzon Allah, hikimar da ta sa annabi ya kamanta gidan da ake zikiri da gidan da ba a zikiri. Manzon Allah ya kamanta da rayayye da matacce. Yace ja'ala dhakira bi manzilatil hayyi wal aqil bi manzilatil mayyit, gafila bi manzilatil mayyit. Mai zikirin Allah yana kama da rayayye, gafalalle yana kama da matacce. Sau nawa zaka samu gida an kera shi ya kai duk abin da ake nema akwai shi a gidan, Amma wannan gidan, mai gidan kansa bai ji daɗin shi ba. Me yasa? Saboda babu Allah a gidan, babu mala'ikun rahama, babu duk wani abin da ke sa a ji daɗi, don babu wanda zai baka daɗin duniya sai Allah. Shi ko Allah yana saukar da rahamarsa ne ga waɗanda suka cancanta. Shi yasa Ibn Qayyim Jawziya sai kawo wasu baitoci guda biyu, ya ce fa nisyanu dhikrillahi mautu qulubihim wa ajsamuhum qabla al-quburi quburun. Wato idan suka manta zikirin Allah, idan ‘yan adam suka manta zikirin Allah, wannan shi ke sa zukatansu su mutu. Idan aka ce zuciya ta mutu, to me wannan zuciyar yanda ka san matacce ne, an riga an binne shi, illa kawai tafiya yake da jiki, amma alhali wato tamfar ba shi da amfani a rayuwarsa. Arwahuhum fi wahshatin min jusumihim wa laysa lahum hatta nushuri nushuru. Yake cewa idan har aka ce maka zuciyar mutum ta mutu, to kenan wato mutuwar ba ma ta gidansa ba ne, babu ta inda za ka samu annuri na rayuwa, wani daɗi na rayuwa a tare da shi. Shi yake cewa idan har aka ce zuciya ta mutu, to babu ranar farkawa ga wannan, wato sai dai a kiyama. Allah ya